Masu saurare, Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mun waye gari lafiya daga nan sashen Hausa na BBC. Na cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya yi watsi da tuhumar da Amurka ta yi wa magabacinsa Raul Castro a matsayin bita da kullun siyasa. A yau Alhamis wata tawagar 'yan cirani 'yan asalin ƙasar Ghana da ke Afirka ta Kudu za su koma kasarsu domin tserewa zanga-zangar kin jinin baki. A Najeriya, takaddama ta kaure tsakanin masu neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ADC, inda tsohon ministan sufuri Rotimi Amaechi ya yi kirarin cewa tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ba zai iya lashe zaɓe ba ko da ko ya zama ɗan takarar jam'iyyar. To ko me ya haifar da wannan ikirari?
Rotimi Amaechi shi ya gyara maganan ƙalubale na tsaro da aka samu a Rivers ƙarƙashin militant. Atiku Abubakar uba ne wanda ya kamata a ce ya zama abin da tura ke cewa kingmaker. Maganar cewa ya yi takara a baya, ai da zai yi tasiri da ya yi a baya.
A jamhuriyar Nijar, manoma a jihar Difane suka koka kan mawuyacin halin da suka shiga sakamakon waɗansu matsaloli da suka ce suna kawo cikas a yunkurin da ake na tabbatar da wadatar abinci a ƙasar.
In babu zaman lahiya, komai za mu yi mu cin gaba. Kasuwancin bai cin gaba in babu zaman lahiya. In babu zaman lahiya, ko noman ba mu samu. Mu yanzu muna da bashi a bisan kai. Lokacin da muka hudda tattasai nan, da gudu za mu kawo kasuwa mu saida.
To za kuma mu je ƙasar Mali, inda masu ikirarin jihadi suka banka wasu motocin sufuri wuta a kusa da babban birnin ƙasar. Amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya. Masu sauraro, barkanmu da hantsi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku barka da kasancewa tare da mu a nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin namu na wannan lokaci za ku ji cewa shugaban Cuba Miguel Diaz-Canel ya yi watsi da tuhumar da Amurka ta yi wa magabacinsa Raul Castro a matsayin bita da kullun siyasa. Dangantaka na ci gaba da tsami tsakanin Colombia da Bolivia bayan da ƙasashen biyu suka janye jakadunsu. A Najeriya, ma'aikatan asibitin gwamnatin tarayya masu jinyar masu lalurar ƙwaƙwalwa da ke wato da ke Enugu sun tsunduma a cikin wani yajin aiki na sai abin da hali ya yi. A fagen wasanni kuma, masana sun fara tsokaci ko Mikel Arteta zai iya jagorantar Arsenal zuwa samun wasu ƙarin nasarori bayan lashe gasar Premier bana da ta yi.
Ai duk wani dama su tim din sun bashi yan ƙwallon da yake so, an sai mai, an sai mai. Su sun yi duk abin da za su yi, su ma suna so su ci, shi ma kuma yana so ya ci, amma shi na shi ya fi, saboda shi ya ce a bashi kuɗi ya sai kaza, a so mai kaza, a so mai kaza, a kawo wancan, kuma duk an kawo.
Ta muna kuma ɗauke da labaran kasuwanci da tattalin arziki duk dai a cikin shirin, amma kafin nan sai na fara karanto labaran duniya.
Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi tayin inganta dangantaka tsakanin ƙasarsa da Cuba. Gwamnatin Birtaniya na shan suka kan matakin da ta ɗauka na sassauta takunkumin da ta ƙaƙaba kan mai da iskar gas na Rasha. A jihar Kano, Najeriya, 'ya'yan jami'in wani ɗan sanda da ya rasa ransa a bakin aiki sun roƙi a yi musu adalci.
Wasu sun ce 'yan daba ne suka kashe shi, wasu kuma sun ce maganganu kala-kala, ba abin da ba a faɗa ba. Mu muna son takamaimai mu san wa ya kashe shi. Kaga abin ne saboda an ce an fita aiki. Idan an fita aiki ai ba zai kasance a ce ba mu shi kaɗai aka ji wa ciwo ba, ko ba haka ba?
Gwamnatin mulkin soja a Nijar ta kafa dokar ƙayyade kuɗin haya da nufin shawo kan tsadar gidaje a faɗin ƙasar. To koya 'yan ƙasar suka karɓi wannan labari?
Lalle abin da gwamnati ya musa mace alhamdulillahi, saboda abu ne wanda yau shekaru da shekaru mun jirayi wannan a ce an ɗauki doka bisa wannan.
Wani bi ba ma masu gidajen ba ne ba ke da matsala, dillallan gidaje.
To za a ji wannan da ma wasu rahotannin, amma duka sai bayan Rabi'atu Kabir Runka ta gabatar da labaran duniya. Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 19.25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu ƙasashe na Afirka. Masu saurare, Assalamu alaikum. Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wani lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana.
To a cikin shirin za a ji gwamnatin Amurka ta gabatar da tuhumar manyan laifuka kan tsohon shugaban Cuba Raul Castro. Hoton bidiyo da ministan tsaron Isra'ila ya wallafa da ke nuna yadda ake azabtar da wasu masu fafutuka da ke ƙoƙarin kai agaji Gaza ya haifar da cece kuce. A Najeriya za a ji yadda iyaye da malamai suka yi zanga-zanga kan garkuwa da ɗalibai da kisan gillar da aka yi wani malamin makaranta a yankin Ogbomosho da ke Oyo. A jihar Kano, Najeriya kuma hukumar kashe gobara ce ta yi ƙarin haske kan abin da ya haddasa wani haɗarin mota da ta faɗa cikin dam ɗin Thomas da ke ƙaramar hukumar Ɗanbatta.
To abin da ya yi sanadiyar fadawar ita wannan mota, fashewar taya, wanda shi ya ja motar har ta fada cikin wannan dam ɗin. Tunda mota ce wacce ta taso daga garin Kano ta tafi zuwa cikin Jigawa.
To madalla, akwai wasu rahotannin amma sai bayan Rabi a ranka ta gabatar da labaran duniya.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Jama'a barkanmu da safiya da fatan kun waye gari lafiya, sannan ku da kasancewa da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. To a cikin shirin za ku ji cewa gwamnatocin jihohin Katsina da Zamfara a tarayyar Najeriya sun mutunta zargin da wasu masu neman takara a jihohin suka yi musu na murƙushe bukatunsu. A daidai lokacin da masana shari'a ke kallon batun takarar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan ta fuskar gyaran kundin tsarin mulkin 2018 da ya haramta masa sake tsayawa takara. Ƙwararru a fannin hadadar tashoshin ruwa sun ja hankalin mahukunta a nahiyar Afirka domin saka musu mara cikin ayyukansu. Za ku je da ƙungiyar IAS ta Nijar, Mali da Burkina Faso ta buɗe dandalin musayar ra'ayoyi da dabarun yakar ayyukan ta'addanci fuska da yankin Sahel. Wasu kenan daga cikin rahotannin da muka muku tanadi, amma zan fara da labaran duniya. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim.
DW labarun duniya.
Iran ta aiwatar da hukuncin kisa ga mutane biyu da take zargi da ayyukan ta'addanci da tona asirinta. Koriya ta Kudu da Amurka sun tattauna hanyoyin sake garan bawul ga tsaron iyakokin Koriya ta Kudu. 'Yan awaren Indonesia da ke gabashin lardin Papua sun halaka masu haƙar ma'adanai kusan 10.
Masararo barkamu da wannan lokaci da kuma saduwa da ku a zango na biyu na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdullahi Tanko Bala ke farin cikin kasancewa da ku a shirin namu na wannan lokaci. To bayan kun sha labaran duniya, daga cikin rahoton da muke ɗauke da su za ku ji cewa jam'iyyar adawa ta NDC a Najeriya ta tsayar da Peter Obi a matsayin ɗan takararta a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi a watan Janairun baɗi. Da kowane ƙalubale ne ke gaban Peter Obin?
Babban kalubalen da Peter Obi zai fuskanta shine a wannan lokaci mai yawa siyasar addini ba za ta yi tasiri ba kamar yadda ta yi a 2023.
Ta muna tafi da ƙarin bayani. Kana za ku ji a jamhuriyar Nijar al'ummar ƙasar na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu dangane da dokar ƙayyade farashin kuɗin haya da gwamnatin mulkin sojin ƙasar ta yi a farkon wannan makon. Muna tafi da shirin abu namu da kuma shirin darasin rayuwa. Da ma yanzu ga Suleiman Babayo ɗauke da labaran duniya.
DW labarun duniya.
Kasuwan hannun jari a ƙasashen Turai da nahiyar Asiya sun farfado. Hukumar Tarayyar Turai ta amince da matakin Jamus na bada tallafi a makamashin da ake sabuntawa. An gabatar da ayar dokar rusa Majalisar Dokokin Isra'ila domin kiran sabon zaɓe.
DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a zango na uku na shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdullahi Tanko Bala ke farin cikin kasancewa da ku a shirin namu na wannan lokaci. To bayan kun sha labaran duniya, a yau jigon rahotanninmu zai mai da hankali ne akan wato siyasar Najeriya, inda fitowar tsohon shugaban ƙasar Goodluck Jonathan domin takarar shugaban ƙasa a 2027 ke shirin jefa siyasar Najeriya cikin babban ruɗu. Sai da jam'iyyar APC mai mulki ta ce ko a jikinta.
Ba ma jin tsoro, ba ma shakku, babu wani abin da ke damunmu, musamman ma ganin irin abubuwa waɗanda aka yi wa ƙasa saɓanin irin waɗanda su Suka yi wa ƙasa na gurgunta ta.
Tun muna tafi da ƙarin bayani. Kana a ƙasar Kamaru za ku ji cewa ƙasar ta gudanar da bikin haɗin kan ƙasa karo na 54. Wannan rana na nuna na tunatar da 'yan Kamaru ƙuri'ar bagadama da aka gudanar a shekarar 1972, wacce ta haɗa yankunan ƙasar masu magana da Turanci Ingilishi da masu magana rashin Faransanci. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar ƙasashen Sahel ta IAS ta buɗe wani dandalin tattaunawa domin musayar ra'ayoyi da dabaru kan abubuwan da suka faru game da 'yan ta'adda da sauran masu ɗauke da makamai da suka amince su miƙa wuya domin zaman lafiya. Waɗannan da masu rahotannin za zo muku bayan Suleiman Babayo ya karanta mana labaran duniya.
DW labarun duniya.
Mahukuntan Iran sun ce suna shirye da duk wani farmaki daga Amurka. Sabon Firaministan Hungary ya kai ziyarar aiki ta farko zuwa ƙasar waje. Hukumomin agaji na ƙara matsa lamba wajen daƙile cutar Ebola a yankin tsakiyar Afirka.
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana kan mita 16 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Jama'a, salamu alaikum, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin shirinmu na maraicen Laraba ga kanin labaran duniya. A Najeriya, shalkwatar tsaro ta ce akwai manya-manyan kwamandojin 'yan ta'adda da ta kashe a samamin haɗin gwiwa da ta kai da sojan Amurka. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce za ta yi amfani da rigakafin gwaji a yayin da sabon nau'in cutar Ebola ke ci gaba da yaɗuwa da kisa. Kasashen Rasha da China sun yi gargaɗi akan irin yadda ake watsi da mutunta dokokin duniya. To ga labaran kamar yadda suke.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana.
Shamsiya Haruna.
Mai sauraro, barkamu da wannan safiya da fatan an tashi lafiya. A cikin labaran za a ji cewa yayin da fadar shugabancin Najeriya ta jaddada buƙatar a bar mambobin jam'iyyar APC su zaɓi ɗan takarar da suke so, masana na ganin cewa shugaba Tinubu ne umul aba'isin rikicin da ke faruwa a jam'iyyar. Rukunin farko na bakin hauren da Amurka ta kora, ciki har da ɗan Najeriya ɗaya, sun sauka a ƙasar Sierra Leone. Shugaba Trump na Amurka ya bawa Iran wa'adin kwanaki 2 ta amince da sharuɗan da aka gabatar mata ko kuma ta fuskanci mummunan harin soja. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labaran.
Jama'a masu sauraro, barkamu da warhaka, kuna tare da sashen Hausa na gidan rediyon ƙasar Sin a halin yanzu. Sai a kasance tare da mu domin jin shirye-shiryenmu. Za mu fara ne da muku labaru, daga bisani muka muku sauran shirye-shiryen masu farin jini. Yanzu ga labaran tare da ni Fa'iza Muhammad Mustapha. Da farko ga kanunsu. Tawagar jam'iyyar Communist ta ƙasar Sin ta ziyarci ƙasashen Masar da Tanzania. WHO ta ce matsayin cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Uganda bai kai a ayyana matakin gaggawa na bazuwar annoba ba. Hulɗar Sin da Rasha ba za ta canja ba duk da sauye-sauyen da ake fuskanta a duniya. Yanzu ga labaran dalla-dalla daga nan sashen Hausa na rediyon ƙasar Sin.
Kuna tare ne da tashar CRI.